Za mu ba da taimakon da za su ci ubansu. Ba maye ba, in za ka je ka ci kwana tukunyan maita ko kaskon maita don ubansu, ɗan jarida, zan ba da taimakon da ban taɓa ba da shi ba. Aka buga wa maye, ta ce wannan maye ya kaɗe na shi, zai ji kamar ma rayuwar shi ta ƙare ne gaba ki ɗaya. Zai fita hayacin shi da kasan kamar mai laifi na zuba mishi tear gas a zuba. Wallahi maye ya bar gidan, ya bar gidan yadda ka san kama amma mutum kurciya. In ya fita, ya fita kenan, har abada ba zai dawo. An sa a gida shikenan, yadda yake tunanin zai kai. Wallahi ko irin tsuntsaye nan ne da ake tura maka zo suna kwana ma gida, wasu masu leƙen asiri da irin su mujiya da wallahi don ubanta ta zo. Wallahi ɗan jarida, muna da abubuwa da dama wadda muka gada tun daga kan iyaye zuwa kakanni, amma wani abun sai da dalili, shi yasa muke ajiye shi saboda ɓacin rana, saboda ire-iren wannan, dan mutane ku riƙe shi dan ya zama muku makami saboda neman kariya cikin kariyan Ubangiji. Wannan abu tun da ya dame ni, in Allah suwa da zan ba ku taimako sahihin magani na maita, wadda hayaki ne malam, inda maye a gida, a anguwa, a guri, wallahi dan uban shi zai bar wurin. Dan jarida, wallahi zai tattara kayan shi ya bar gidan, kuma zai tattara kayan shi ya bar anguwa. In ma da aljani a gurin, wallahi ko tsohon ajiya ne aka yi a gurin, wallahi zai bar wurin daga ranar da aka buga wannan. Wannan sirrin, ɗan jarida, ina kai ka, na yi shi ya fi so 1000, kuma na ba wa mutane ya fi so 2000, kai so 5000 ma. Sirrin ba wani abu ba ne. An taba kawo min wata mayya, ɗan jarida. Mai gidanmu ya taba gaya mun lokacin ina ƙuruciya, ban san lakanin ba, kuma lokacin mu da mu ₦500 ma ta fi mun wannan maganin lokacin, saboda ba a mallaki hankali ba. Mai gidanmu ya taba gaya mun, kuma ban damu da abin ba, sai daga baya aka kawo mun wata mata mayya, ta yi shekara zai kai irin 105 zuwa 106, kuma tana cikin maita ɗin, za ta iya kai shekara irin 87 zuwa da biyar.
Tun tana yar budurwa.
Tun tana budurci, tun ba rufe ta ba take da maita. To abin da ya faru cewa shine, dan jarida, ina da hayaki, ka sani, wadda na farko akwai hayakin da muke buga mutumin da yake da maita. Idan aka buga mishi, in yana da maita zai faɗa. Idan yaro ne da secret society, kana sawa zaka je ce zan faɗa, zan faɗa, ni na kama mamana, ni na kama babana, muna zuwa wurin meeting su wance yake ɗauka na, wane da wane ne. Kuma aka tambaya aka bincika, sai ka tabbatar haka. To wannan matan an buga mata hayaki na ɗaya, ba ta yi magana ba. An buga na biyu, shuru, ba ta yi komai ba. An buga na uku, ɗan jarida, kala kalan hayaki na sanda ta kusan ƙure ni. Sanadiyan da yasa na samu wannan sirrin kenan. Sai na zo, sai na kira ta, na ce, "Baiwa Allah, kina son a bar cire miki? Kin ga na farko kin haife mu." Ta ce, "Haka ne, yaro na." Ta ce bayan kin haife mu a wannan abu, mu muna son ki samu salama wurin Ubangiji. Dalili kuwa shine kin ga yanzu rayuwanki ya zo ƙarshe, duk da dai ba san gawan fari ba sai Allah. So da haka ina buƙatar ki tuba ga Allah, ki bi Allah, ki ji tsoron Allah. Sai ta fashe da kuka, ta ce, "Ai ni yaro ina ga kamar ni Allah ba zai yafe mun ba saboda laifin da na yi wa Ubangiji." Ce ni na sha zuwa asibiti, kurin je leƙe-leƙe asibiti, in je ina tambayan wasu wadda ban san su ba, in je ina tambayan wasu suna, a Fatima nake tambaya ko Aisha, kaga killa ba asibitin ba mai suna Aisha da ta yi. Ce in ɗauki kurwan jarirai ina cin su na farko. Ta ce na biyu, na sha zuwa kwana sarki, in zo kwana, kana jina dan jarida, kuna jina, kuna tare ne ko? Na sha zuwa kwana, in zo in tadda kwana, in sa kusosi da igiya, mota ya dinga tambo, in zo a sha jini ni kaɗai, gayya ne. Ni ma wata mai sarauta ce kamar yadda kake da sarautar sarkin mayu, ba yadda ban yi ba ne. Na zo gidan nan nayi nayi abin, ni ma kai na gagara. Ta sake ce mun cewa boyin da na ba su maita, yara da ƙanne, wasu suna nan, wasu ba sa nan. Ta ce ba za su lissafi ba. Kurwa kuma da yake hannuna, tun ina lissafi ba na iya lissafi.
Wannan shi yasa na ga cewa gara in mutu a cikin abin, saboda haka ba zan tuba ba. Sai na kaya mata Allah, na gaya mata Allah da yake Allah sa tana da rabo, dan shi rabo na Ubangiji. Duk laifinka yau, Fir'auna duk laifin shi da ya tuba ya karɓi kalman shahada, da wannan da shi kenan, Allah mai yafiya ne, Allah da zai yafe mishi. Da ya ba yi da rabo Sai zuwa makare, kuma lokaci ya riga da ya ƙure, alƙawarin Allah ya ba ya cika, ba zai yiwu ba.
Sai zuwa makare.
Wannan abin da ya faru kenan da wannan mata. Sai na tambaye ta, na ce to wani taimako ne wadda kamar irin wadda wayan da ya daɗe irin ki, wadda ya kai shekara irin aru aru, tun ba a haife ni ba, ba san ma za a haife ni ba, ban san zan zo duniya ba, suke irin wannan harkan, me zan riƙa yi wadda zai zama cewa an taimaka wa al'umma? Bayan ta yadda na cire shi, ta lissafa mu wa'in abubuwan. Yan jarida, ka ɗauke biro naka, kowa ku sa kunne don Allah, a ci gaba da sharing wannan lamarin saboda jama'a don su amfana, ya zama cewa an taimaka wa al'umman Annabi, saboda ba don komai ba wannan wata na Ramadana da kuma lokaci ne da muke lokaci mai tsadar gaske. A abin da ya faru a shine, dan jarida, ta ce mu na farko shine a nemi tsakin kuka. Eh, in kana tare da ni kana jina, tsakin kuka, idan ka samu tsakin kuka, sai a nemi tafarnuwa, sai a daka shi. Eh, kuka na miyan gida fa. Tsakin kuka da kuma tafarnuwa, za a daka tafarnuwan sai a shanya shi. Kana tare da ni, ɗan jarida? Sai a nemi ƙayan kifi, ƙaya na kifi, a kifin ruwa ne, kifin kogi ne, kifin kiwo ne, da kuma ƙashi. Za a samu ƙashi, ƙashin saniya ne, a ƙashin rago ne, ƙashin akuya ne wanda aka tattauna irin ya zo ma diddigan nan.
Kashi dai inda na nama.
Yawwa, ƙashi dai na nama. Wannan shine, ɗan jarida, za a samu kaman ƙwayan barkono ƙwaya bakwai ko ƙwaya uku, baya wuce haka. Kaman ƙwaya Eh, barkono mai zafin nan, za a samu ƙwaya guda uku ko bakwai, ɗaya, biyu.
Barkono dai abin shi.
Ƙwayan ba wai gidan ba, gidan ba, a ƴaƴan.
Eh, ƙananan.
Ƙananan ƙwaya bakwai za a sa ya zama sinadari. Ta ce wannan hayaƙi idan ka buga maye sai ya je ya yi jinya.
A wuri ɗaya za a haɗa.
Ta ce idan ka haɗa su, sai a nemi turare ko mai bunsuru ko binta. Wannan maiya ne fa take ba da wannan sirrin fa. Maiya ce wadda ta kai ta ƙoshi sosai da maitan. Ta ce wannan idan aka buga wa maye, ta ce wannan maye ya kaɗe nashi, zai ji kamar ma rayuwar shi ta ƙare ne gabaki ɗaya. Zai fita hayacin shi da kasan kamar mai laifi na zuba mishi tear gas, to haka zai ji wani abin. Sai ya ɗau, musamman kuma wannan abu ma ya wuce tear gas a zuciyar maye. Saboda haka wannan abu shine wannan sirrin mayagu da yau zan ba ku wannan, lillahi wa rasuli. Saboda haka wannan, ɗan jarida, yana da kyau a yi ƙoƙari ku da samu wannan bidiyo a taimaka wa al'umman Annabi. Yawwa, jama'a su amfana da wannan lamari, ya zama cewa kowa amfana cikin wannan wata mai alfalala, ciki mai rahama, ciki kuma wata da ya kamata a taimaka wa al'umma, ya zama cewa al'umma su ji da abin da yake damun su. Yau matsalolin da muke ciki a ƙasar nan ta ishe mu, ɗan jarida. Na farko kaga ba wuta, ba ruwa, ba abinci. Malam, ga ibada ma, ibada shi kanshin zaka yi sai kana cikin kwanciyar hankali. To amma ba a samu wannan kwanciyar hankali ba, ga wani fitina daban. To kaga wannan dole ne mu ba da taimako. Zaka iya bugawa in kuna da makwabta ne, kana tunanin maiya ne, ko a gida ne, ko matarka ce, ko mijinki ne, ko yarki ne, ko ɗanka ne, ko a gidan ne abu ne ke shigowa, ko kuma a unguwa ne, a zuba. Wallahi ma ya bar gidan, ya bar gidan, yadda ka san kama amma mutum kurciya, in ya fita ya fita kenan, har abada ba zai dawo. Wannan majarabu ne, ɗan jarida.
Kenan zaki, idan na haɗa waɗannan kuka, tafarnuwa da aka daka, aka nemi kayan kai, wato kayan kifi, kashin nama, ko wani iri ne kace, ko na saniya ko Samu ƙwayan barkono uku ko bakwai.
Eh, kowane iri, duk wanda ya samu. Kwaya bakwai ko uku.
A haɗa duk a daka, a haɗa su
Sai a haɗa su. Za a daka su, ba sai an rufa ba, an sa a gida shikenan, yadda yake Turaren zai kai.
A tsakiyar gida.
Wallahi ko irin tsuntsaye nan ne da ake tura maka su suna kwana ma gida, wasu masu leƙen asiri da irin su mujiya da wallahi don ubanta ta zo. A rantse ma da Allah, wannan ba ƙaramin sirri ba ne, dan jarida. Ba din soya ba, ba zan ba da shi ba.
Dan mutum ba ka da kuɗin da zaka ɗauka ka bani cewa sai dai in haɗa ɗiba maka, amma wannan na ba saboda dalili al'umma nabi muna da yawa, yawan da ba zai lissafu ba. Wasu suna Turai, wasu suna gida, wasu kuma ba san ma za su yi ba, wasu kuma suna kwance akan abin. To kaga irin wannan idan aka taimaka ka bayar, sai ya zama cewa duk duniya an amfana, har abada ana amfana da shi, ba zai kare ba. Saboda haka wannan sirri ne na mayagu wadda yan iska ne kuma yan banza ne mutane, tunda sun ƙi su tuba ga Allah, to dole za a tona musu asiri. Zan ba da sirrin da za a rikitar da su, kuma Allah shiga tsakaninmu da sharrinsu.
Na ji zaki.